Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna matuƙar farin ciki a ranar Juma'a biyo bayan tattaunawa da ke gudana tsakanin da shi da takwaransa na China, wato Xi Jinping, akan tattauna makomar shafin TikTok a cikin ƙasar ta Amerika. Shugaban Amurka Donald Trump a ranar Juma'a ya yaba biyo bayan ci gaban da ake samu tsakaninsa da takwaransa na China akan tattaunawa kan makomar babban dandalin sada zumunta, wato TikTok, akan ayyukansa a cikin ƙasar ta Amerika. Shugaban Donald Trump ya ayyana cewa wannan shine kira na biyu da ya gudana ta hanyar amfani da tarho wayar tafi da gidanka tsakaninsa da takwaran nasa na ƙasar China akan tattaunawa, inda ya ayyana cewa kiran da zai tattaunawa da za ta wakana tsakanin shi da shugaban na China a gaba zai kasance ne tamkar wata doka da za a rattaba wa hannu tsakanin China da kuma Amurka. Sai dai kafafen watsa labarai sun ayyana cewa gwamnatin ƙasar China ta yi magana cikin ladabi, inda ta ayyana cewa duk wata tattaunawa ta kasuwanci za ta gudana ne kadai da amincewar Beijing, wato babban fadar mulki ta ƙasar China. Ƙasar China ta amsa cewa tana buƙata ƙasar Amurka za ta samu wa kamfanonin na ƙasar Sin yanayin kasuwanci mai kyau ba tare da nuna wariya ba. Tun da daɗewa dai shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya sha suka akan ayyana cewa a rabe kamfanin sada zumunta na TikTok daga ayyukansa a ƙasar Amurka tare da bambance shi da tsakanin kamfanin ƙasar China mai suna ByteDance. Abinda shugaban ya ayyana da matakin tsaron ƙasa. Manhajar TikTok dai ta jima tana taka muhimmiyar rawa a cikin kafafen watsa labarai na cikin gidan ƙasar ta Amurka, musamman kuma tsakanin matasa, yayin da shugaba Trump shi ma a baya ya ayyana cewa ina ɗan jin son kaina a kan shafin TikTok biyo bayan na kasance na samu sanuwa ta ɓangaren. Ma'ana, shugaban na nufin cewa shi ma ya ɗan yi fice a cikin shafin na TikTok mallakin ƙasar China. Shugaban na Amurka Trump ya ayyana cewa shugaba Xi, takwarana na China, ya amince mu haɗa kai domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da yake gudana tsakaninta da ƙasar Rasha. Duk da kasancewa ƙasashen yamma na zargin Beijing da kasancewa mai taka muhimmiyar rawa gurin goyon bayan ƙasar Rasha a cikin yaƙin da yake gudana. An riga an gama tsara alƙawarurruka na tattaunawar, ciki har da babban taron da zai gudana na APEC a ƙasar Koriya ta Kudu a cikin watan gobe. Sannan an ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump zai ziyarci ƙasar ta China a baɗi, yayin da shi ma takwaransa na ƙasar China Xi Jinping zai ziyarci ƙasar Amurka a cikin wani lokaci da ba ambata ba a nan gaba. Kamfanin ByteDance, wanda yake a jigo a jagorancin TikTok, ya ayyana godiyansa ga tsagin shugabannin guda biyu, inda ya ayyana cewa zai ci gaba da bin dokokin ƙasar China tare da ci gaba da ayyukansa a cikin miliyoyin al'ummar ƙasar ta Amurka. Masu zuba hannun jari a cikin kamfanin na TikTok da ke Amurka sun hada da Larry Ellison da kuma Oracle, wanda aka ayyana cewa ya sha nuna goyon bayansa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sai dai masana a fannin kimiyya na ƙasar Amurka sun yi gargaɗin cewa batun mallakar algorithms a na fannin TikTok har yanzu abu ne wanda ya kasance mai rikitarwa. Wendy Cutler, wacce kasance jami'a a ɓangaren cinikayya a ƙasar ta Amurka, ta ayyana cewa ƙasar Beijing tana neman a biya ta bisa wani kaso wanda ayyana cewa babu sassauci da ke yunkurin samarwa a cikin cinikayyar. Wannan al'amari fa ya samo asali ne sakamakon shiga gagarumar rikici kasuwanci tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma China, biyo bayan tarin haraje-harajen da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana akan wasu daga cikin manyan kamfanonin ƙasar China masu shigar da kaya zuwa cikin ƙasar ta Amurka. Kowane sashi a cikin ƙasashen biyu ya ƙaƙaba wa ɗan uwansa tarin haraji kafin daga bisani a sami cimma matsaya ta ɗage waɗannan haraje-haraje masu tarin yawa, wanda ake sa ran matsayin da aka cimma za ta ƙare a cikin ƙarshen watan Nuwamba.